Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.
To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu salon magana kan ce a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Subdu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Da Wa Na Dace, wallafar Khadija A. Kyauta, matar Mustapha Abubakar Ibrahim. A inda a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Hajiya ta ce, "Ikon Allah, to Ubangiji Allah ya kawo abin da sauƙi, ya bayyana gaskiya ko hankalin kowa ya kwanta. Zuwa yamma zan sa yaran nan saraka na asibiti don ganin lafiyar tasu." Ammi ta ce, "Kin ko kyauta, mu ma nan muna nan muna kula da su yadda ya kamata, don in ban je ba ina sa yaran nan su ziyarce su. Daga ɓangaren Abu ne dai, ko maganar su baya buƙatar ji, Allah dai ya kyauta, a yi matsalar ta zo ƙarshe da izinin Allah." To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. 5:30 muka isa cikin asibitin, a farfajiyar asibitin muka ci karo da AMD, jikin wasu bishiyoyi ya haɗa kai da gwiwa. Da sauri na ƙarasa wajen dan har ina ƙoƙarin faɗuwa. "Yallaɓai, lafiya?" Na faɗi da rawar murya a hanzarce ɗago kan shi yana kallo na. Gabana ya yanke mummunar faɗuwa, jikina ya shiga rawa ganin yanayin da AMD yake, yana matuƙar firgita ni. Ya kaɗe, ya rame, ya lalace. Kuka yake yi wiwi har haɓar shi tana zubar da hawaye, babu abin da jikina ya bani sai Gwaggo da Ummu wata ta samu rasuwa a cikinsu. Hajiya da ke tsaye a kanmu ita ma ta shiga jeho masa tata tambayar cikin ruɗiya ta ce, "Ɗana, me yake faruwa ne?" Ya yi jarumta ya goge hawayen kan fuskar sa ya ce, "Babu komai Hajiya, damuwa ce kawai ta min yawa, na fito ne in huta. Ku zo mu shiga ciki, su umman ma har sun farka." Hajiya ta juyo tana faɗin, "Kaɗan rage damuwa ɗana, kar ka je wata cuta ta kama ka." Ni kam tunda na zube a wajen na kasa koda wani ƙwaƙƙwaran motsi, AMD ya karya min da zuciya. Kuka nake yi sosai, Safiya ce ke cewa, "Ki taso mu shiga Suhaila, ki bar kukan haka." Cikin shekar kuka nake cewa, "Ku shiga kawai, zan jira ku a nan in kun fito." Safiya ta ce, "Aya haka, da dai kin taso mun shiga tare." Na ce, "A'a, ku je, shiga ɗakin za ta kuma tayar min da hankali." Safiya ta juya ta bi bayan su Hajiya suna shiga ɗakin, suka tarar Umma da Gwaggo sun haɗu a gado guda. Rungume da juna suna matsanancin kuka, inda Alhaji yayan AMD ke kansu yana ta faman basu baki. Shi ma dai hawayen ne ke fita daga nasa idanuwa. Hajiya suka tarar da su suka isa gurinsu cikin sanyin jiki da tashin hankali. Hajiya ta dafo Ummu tana faɗin, "In masifa ta samu bawa Hajiya, kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yake yi, ba wai rusa kuka da ihu ba." Ummu ta juyo tana duban Hajiya cikin masifaffen tashin hankali, idanuwanta sun yi luhu-luhu, sirri ne sun yi jajir, ga gumi kace-kace ta ko'ina yana keto mata, abinka da farar mace duk sai ta rine, ta yi wani irin jajir, alamun tashin hankali sun samu zama a cikin zuciyarta. Cikin wata irin murya ta furta, "Baiwar Allah, na kirayi Allah a mafitar da nake nema, amma fa kukan ya zame mana tilas, dan da shi za mu samu garkuwa ko zuciyarmu ta daina zugi." Ta ja wani irin ajiyar zuciya ta dafe ƙirji. "Mijina, mijina, ido biyu ba a barci ba, da ransa ba a mace ba, amma ya nuna bai san mu ba, kamar bai taɓa ganin irinmu a rayuwarsa ba, to ya mutu ya dawo kenan, ko mai duniya take son sanar da ni?" Ta kuma rushewa da wani razanannen kuka, Safiya da Muwaɗɗa su ma sai suka fashe da kuka, Hajiya ma hawaye take ta zubarwa. AMD ko da sauri ya buɗe ƙofa ya fice daga cikin ɗakin. Dukkansu babu wanda ya iya rarrashin wani, kuka ake a ɗakin sosai tamkar gawa ce a kwance a gabansu. Cikin sassarfa ya ƙaraso wajena, har kawo yanzu kuka nake yi babu ƙaƙƙautawa, ya dafo kaina tare da sunkuyowa a gabana, ya ɗan ɗago da sauri, na zuba masa idanu.
Shi ma ni yake kallo, amma ya kasa cewa komai, sai hawaye ne ke zuba daga cikin idanuwansa. Cikin sarƙewar murya na ambaci sunansa, yayana, ya sa ɗan yatsansa yana goge hawaye na ya ce, Suhailata, haba, ai ban san lokacin da na sake yin wata kururuwar ina yin kuka ba. A haka muka shiga rarrashin juna har zuwa lokacin da su Hajiya suka fito muka tafi. Cikin dare bacci ya ƙaurace wa idanuwa na tsabar tausayin AMD da iyayensa, ina tariyo halin da na taho na bar su a ciki. Haka na dinga kuka yana addu'ar Allah Ubangiji ya kawo musu ƙarshen wannan tashin hankali. To ko da safe ma a haka na tashi jikina mace, kai ba ni kaɗai ba ma, hatta mutanen gidan na fahimci matsalar AMD ta shige su aina. Bayan na fito daga wanka sai na nemi guri na sake kwanciya na shiga tunanin duniya. Maganar Hajiya ta faɗo min ta zuwan mu gidan sarki. To wai me zai kai mu gidan sarki mu duka gidan? Nake faɗa cikin zuciyata. A fili kuma sai na ce oho, na tuna wai yana son ganin mu ne. To in ma matsalar ‘yarsa ce zan masa albishir da ta zo ƙarshe, don ko na kusa bar musu ƙasar ma baki ɗaya sai ta kama wani maƙiyin ba ni ba. Haka na tashi na shirya, shiri mai sauƙi, babu wata kwalliya da na yi. Mota biyu muka yi muka doshi gidan sarki, kai, gida ya cika da jama'a. Na ayyana a raina domin ko ina muka bi idanuwa ne wurr a kanmu, har na tsargu da kallon da suke min. Wani ƙaton falo wanda in dai taro ya kama a gidan sarki to a ciki suke yi. A nan aka sauke mu. Muna shiga muka tarar da mutane a ciki maƙil, tamkar wanda ake wata gagarumar walima haba. Nan fa suka zuba min idanu tamkar za su cinye ni. Na shiga jan la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim har na samu waje na zauna. Na sunkuyar da kaina ƙasa saboda kallon da jama'a suke min a gurin. Shigowar sarki da waziri da fadawansa yasa duk aka miƙe tsaye, amma banda ni dan ban lura da abin da ake yi ba. Ina ji Muwaɗɗa tana zunguri na nayi buris da ita, suka gama gaishe-gaishensu suka nemi guri suka zauna. Zuciyar sarki cike da farin ciki da walwala, yana ta wurga idanu don hango ɗiyar tasa, amma bai hango ta ba, domin jama'a sun yi yawa a gurin. Bayan takaitaccen bayani daga bakin sarki, sai ya ɗora da cewa, Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah shine abin godiya, a yau wani babban farin ciki ne ya samu wannan zuri'a tamu, ku sani, in ba za ku manta ba, duk ranar da ake gudanar da wannan taro na family, kusan matsalar mu guda ɗaya ce muke tattaunawa. To ina yi muku albishir yau matsalar ta kawo ƙarshe, amma kafin nan zan kuma tunatar da tushen abin daga baya. Masarautar Abdulganiyu. Ainihin ta gada ake yi kamar yadda duk masarautun duniya suke. Sarki Abdulganiyu wanda ya haye kujerar sarauta bayan rasuwar mahaifinsa. Sannan yayansa kana shi yana da matan aure guda huɗu, ƙwarƙwara guda shida. Kamar yadda tsarin ƙasar ya tsara, dukkanin matansa huɗu sun fito ne daga ‘'ya'yan sarakai. Matarsa ta farko sunanta Aisha Humaira, ta biyu Rabi'atu, sai Abashiya da Fadimatu. Yanayin zaman nasu akwai fahimta sosai, sai dai akwai kishi mai zafi a ƙasan zuciyoyin nasu, musamman ma Hajiya Rabi'atu, wacce a gidan ake kiranta da Hajiyar Iko. Hajiya Aisha tana da yaranta bakwai duk maza, ita ko Hajiyar Iko bata taɓa yin koda ɓari ba a gidan. Haka nan Hajiya Abashiya tana da nata yaran biyar, su ma duk maza ne. Sai Hajiya Fadima mai ‘'ya'ya uku duk mata, domin ko a kanta aka fara haihuwar ‘ya mace a zuri'ar sarki. Abu mafi girma a masarautar shine, a kaf dangin nasu ba su fiye haihuwar ‘'ya'ya mata ba, abin da suke kwaɗayi suke kuma burin Allah ya azurta su da ita. Rashin haihuwar Hajiya Iko bai wani dame ta ba sosai, saboda sarki da duk wani abu da ya mallaka ta tabbata ikonta ne, kuma mallakinta. A da can kenan kafin zuwan Hajiya Fatima amaryarsa ya ruguza mata komai, don ko ‘'ya'yan Hajiya Aisha dukkansu suna hannun Hajiya Iko ne, saboda haka ta tsara wa sarki haka kuma ya aiwatar. To da zuwan Fadimatu ne ta samu ƙaruwar ɗa namiji haihuwarta ta farko, haihuwar ta faranta ran Hajiya Iko don fargabar ta ɗaya kar amarya ta haifi abin da ake muradiya wannan masarauta. Tsakanin shekaru 7 da ta ya gidan bata kuma samun rabo ba, wanda Hajiya Iko ta danganta hakan da aikin da ta yi akan mahaifar amaryar ne ya kama ta, saboda bokayenta sun sanar da ita lallai amaryar ita za ta samar wa sarki yara mata ba ma guda ɗaya ba. Hakan ya ɗaga hankalin Hajiya Iko da ta yi umarnin da a datse mahaifar tata ko a sa iblisai su ɗauke ta ma baki ɗaya. Tsawon wannan shekaru da ta yi ba tare da labarin ciki ko haihuwa ba, sai ya kwantarwa da Hajiya Iko hankali. To kuma ashe tuni Allah ya sake azarta Fadimatu Da wani ciki wanda ita kanta bata san da shi ba. Ciki yana da wata 7, 'yan leƙen asirin Hajiya Iko suka gano mata wannan baƙin labari. Ta ko ba zama gurin bokanta, yayi 'yan duba-dubansa amma bai gano wata mafita ba. Ƙarshe sanar da ita komai ya zo musu ƙarshe, sai dai ta yi tata dabarar. Haka ta bar wajen bokan nan cikin tsananin cizon yatsa, ta ko zuba burika kan wannan ciki. Ƙarshe ta samu mafita, wata kuyangar amaryar ta sa aka nemo mata ta kusa da ita, a nan ta mata barazana ta kuma kwaɗaitar da ita akan za ta ‘yanta ta muddin ta aiwatar mata da aikin da ta sanya ta. Bata samu rashin goyon baya daga wannan baiwar ba. Take take sanar da ita ta amince, kawai su jirayi lokaci. A kwana a tashi cikin amarya Fadima ta isa haihuwa, mai martaba shi ma ya ajiye komai ya tsaya kan al'amarin haihuwar tata, don ko shi ma an sanar da shi rabon da zai samu, amma ya ki faɗa wa kowa, ya bar abin a cikin ransa, saboda ya san akwai fitina a al'amarin. Ya dai ɗauki duk wata kulawa ya ɗora akan wannan amarya Fadimatu. Cikin dare ciwon naƙuda ya tayar mata. A lokacin ita ke turakar mai martaba, hankalinsa ya tashi sosai. Cikin daren ya samar mata rubutu, ya kuma tsaya a kanta ba tare da ya kira kowa ba. Cikin ikon Allah ba ɗauki rabin awa ba da shan wannan rubutu, sai gashi ta haifo ‘ya mace ƙatuwa da ita. Sarki ya cika da murna da farin ciki, sai da aka yi haihuwar sannan ya fita ya sanarwa kuyanginta don a gyara ta. Amma fa har yanzu mai jego bata san inda kanta yake ba. Bayan an gyara jaririya da mai jego, sai hankalin jama'a ya soma tashi ganin yadda take ta suma, don haka aka garzaya da ita asibiti cikin gaggawa. Ita ko Hajiya Iko tun cikin dare ta kasa samun nutsuwa, sai faman zagaye ɗaki take tana cizon yatsa game da dukan kanta. Abin da take gudu ya faru, tunda aka yi wannan haihuwar ta kasa fitowa, jira kawai take yi ta ji mutuwar jaririya ko ta uwar. To shi ko sarki murnar sa rabi da rabi ce, don ko tuna hankalinsa ya bar kan ‘yar ya koma kan uwar, don ba ƙaramin so yake yi wa Fadimatu ba. Gari ya waye, rana ta take, sai kuma wani labari mai kama da almara ya baza kunnuwan sarki da jama'ar gari. Wai an nemi ‘yar da aka haifa an rasa ta sama da ƙasa. Yana fada ya garzayo cikin gida, tun ana abu wai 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 har ya zama gaskiya. Ya ta ɓata ɓat. A wannan lokaci tuni sarki ya yanke jiki ya faɗi, bai kuma sanin inda hankalinsa yake ba, shi ma asibitin aka garzaya da shi. Nan kuma aka baza binciken gaggawa daga cikin gidan har wajen gari, dab da magariba ne Fadimatu ta sake haihuwar wata ‘ya mace. A nan kuma labari ya sake bazuwa, sarki yana kwance, aka sake sanar da shi wani labarin mai daɗi haba, ai zambur ya miƙe ya mance da ciwon da yake fama da shi. Aka shiga hada-hadar jegon ita yarinyar, aka ci gaba da neman ‘yar uwar tata wacce aka haifa aka sace. Ko da amarya ta ji labarin ɓacewar ‘yar tata, sai ta rungumi kaddara ta yi shiru da bakinta. Haka ‘yan uwanta da suka zo suka ce su fa ba su lamanta ba, don haka sarki ya bada umarni da duk ma'aikatan gidan nan a kame su, haka kuwa aka yi. Duk aka kame su aka watsa su a kurkuku, aka zuba wasu sababbi. Su kuma aka ci gaba da matsarsa kan su faɗi gaskiya. Bayan shekaru 10 sannan labari ya riski sarki cewa wata daga cikin kuyangi tana son ganin sarki, domin tana kan gaɓar cuta sosai. Sarki ya yi umarni ya kawo ta gurinsa. Cikin larurar jin jiki ta hau faɗin gaskiyar al'amari yadda duk ta aiwatar da mugun nufinta kawo har yau ba ta ɓoye komai ba. Sarki ransa ya ɓaci sosai, ita ko koyi ne ba ta yi wata rasu. Nan sarki ya bada umarnin a suturce ta, ya kuma yi umarnin a kama Hajiya Iko a ɗaure masa ita tsawon lokacin da za a ga ‘yarsa. Haka kuwa aka yi, har kawo wannan lokacin da nake baku wannan labari, Hajiya Iko tana can a ɗaure cikin wahala da matsin rayuwa. To kun ji ainihin yadda wannan yarinya ta bar hannunmu. Sarki ya faɗi yana kallon kowa na cikin wannan falo. Ta ɓangaren sa Alhaji kuwa sun gaskata maganar sarki, saboda ko ba faɗi ba duk ilahirin mutanen falon babu wanda ba sa tsananin kama da Suhaila. Ni kuwa a ɓangare na jin zancen nasu nake yi wani iri, har yanzu ban fahimci inda aka dosa ba. Ni abin haushi ma ya soma bani, yaya za ya tara mu kawai don a bamu wani labari na daban da bai shafe mu ba, sai dai kuma na tausaya waɗanda abin ya fara a kansu. Maganar da Alhaji ya yi ce ta katse min tunanin da na shiga ta hanyar cewa Suhaila, ɗago kanki mana ki kalli jama'ar da ke cikin falon nan. Cikin faɗuwar gaba mai tsanani na ɗago, na ji kaina ya fara juyawa a dalilin idan da ya yawaita a kaina. Alhaji ya ci gaba da cewa, wato wani al'amari ne mai daɗi ya fara a gare ki Suhaila. Duba nan, ya min nuni da sashen da sarki yake a zaune. Wancan shine mahaifinki Suhaila. Ɗuf! Na ji komai ya tsaya min, na dinga kwala da ido tamkar mai shirin hawa bori.
Mahaifina, mahaifina kuma? Na dinga nanatawa cikin zuciyata. Sai da Muwaɗɗa ta zungure ni sannan na yi firgigit na dawo cikin hayyacina. Nan take kuka ya sabuce min cikin rawan murya na shiga cewa, Alhaji, mahaifina fa kace, dama yana da uban da ya wuce ka? Ai ba da iyayen da suka fi ku. Ni ban san su ba, ba na fatan ganin su. Na fi son ci gaba da rayuwata kamar yadda na saba. Na ƙarasa faɗa yana kuka. Hajiya ta taso daga inda take ta kamo wani jikinta. Ki shiru haka nan Suhaila. Ban san ki da rashin ɗa'a ba. Wannan rana ta farin ciki ce a wajenki. Ba ranar zubar da hawaye ba ce. Daga Alhaji har kawo Hajiya da Hausa suke mayar da maganar. Don haka duk falon babu wanda yake sanin abin da suke cewa. Sun dai ga alamun tashin hankali a tattare da su. Mai martaba ya magana da cewa, ina ‘'yata Suhaila ne? Tana ina? Ta iso gare ni in ji ta kusa da ni. Yau ga ta cikin iyayenta da ‘'yan uwanta, ya maza taho gare ni ‘'yata, jinin jikina. Hajiya ta ɗago ni, ta janyo ni har gaban mai martaba. Take ya rungume ni a jikinsa, sai ƙwalla na fita daga cikin ƙwayar idanuwansa. Na ji wata nutsuwa da ban taɓa jin ta ba, iya tsawon rayuwata ta lallaɓe ni. Wani sanyin daɗi ya dinga ziyarta ta, na dinga jina daban kamar ba a cikin duniya nake ba. Sarki ya ɗago fuska ta ya zuba min ido, hawaye yana zuba daga idanuwansa, sai na sake fashewa da kuka. Mahaifiyata ta kasa haƙuri, ta kasa juriya, ta taso ita ma ta janyo ni jikinta, sai hakan ya bawa kowa damar kusantarta. Aka yanyame jikin sarki da nake makale da shi, sai kuma koke-koke ya yawaita a falon. Dalilin da kowa ya fahimci ni ce ‘'yar sarki da na ɓace tun a ranar da aka haife ni. An ɗauki tsawon lokaci ana jajantawa, sannan kuma raha ta maye gurbin kukan. Gimbiya Nawara kuma tuni ta makale a jikina murna fal cikin zuciyarta. Ashe dama yarinyar da tafi kowa jin haushinta ‘'yar uwarta ce ciki ɗaya, abokiyar haihuwarta ma? Haba, shi yasa kamar ta yawa. Kai, a yau babu wanda ya kai ta farin ciki a wannan rana. A yau kukan Ummu ya ƙare, rashin lafiyar sarki ta zo ƙarshe. Ni ko har yanzu ganin abin nake tamkar a mafarki. Amma wani abu da yake bani mamaki, ta farar ɗaya, ƙaunar mutanen ta shigan mun cikin zuciyata, barin ma mahaifiyata ko da ta janyo ni jikinta, sai na ji wani irin so yana fusgata zuwa gare ta. Na kuma jin wata nutsuwa sosai wacce kowane ɗa yake ji a cikin mahaifiyarsa. Yini zir muka yi a gidan cikin gudanar da wani biki na murnar dawowa ta cikin dangi, sarki kuwa ya hana ni in motsa ko nan da can. Ita ko Ummu ta yi kawai bar mana fala. Haka nan sauran ‘yan uwana da na fahimci muna kama da su duk sun zuba min ido sun kasa tashi. Da alama gani suke yi suna barin gurin in suka dawo za su neme ni su rasa. Ta ɓangaren sa Alhaji kuwa tuni suka bar gidan sarki domin kiran da aka yi musu na gaggawa daga ɓangaren iyayen Ammi don gudanar da nasu taron akan matsalar Abu. Ni da Safiya kawai aka bari da zummar za su komo zuwa dare. A can ɗaya ɓangaren kuma a asibiti an sallami su Gwaggo da Ummu, don haka Mashukur ne ya zo ya ɗauke su kai tsaye gidansu Amiye da su. Bayan iyayen Ammin sai yayyanta har ma da ƙannanta, sai su Alhaji da Hajiya da Gwaggo da Abu da nasa iyayen. Ko da su Gwaggo suka sake yin arba da Abu, sai da suka sake neman fita daga cikin hayyacinsu, dan nan take suka fashe da kuka. Mahaifin Ammi ke ba su baki da su daure su yi shiru haka nan, komai ya zo ƙarshe. Shi ko Abu tuni ma suka soma ba shi haushi saboda yadda ya ga suna ɗaga hankalinsa akan abin da ba su da tabbas akan shi. Mahaifin Abu shi ya fara da cewa, a wasu shekaru masu yawa da suka wuce, mu mazauna kamar ne, ni balaraban ƙauye ne, asali na ɗan ƙasar Maroko ne, a wani ƙauye a nan ƙasar. Na baro iyayena ne don neman kuɗi, nakan baro ƙasarmu in shiga wata domin neman halali na. Da wani attajiri balarabe muke yawon kasuwanci ƙasa-ƙasa, yakan auna kayansa a wata ƙasar, sai ya bar ni yadda ni zan jagoranci kayan don dawo da su ƙasarsu. To irin wannan kasuwanci da muke yi ne muka dira a wata ƙasa wato Kamaru. Mun yi shekaru 3 a wannan ƙasa muna yin safarar kayan abinci. Da bodar Kwatano ne mukan fita, a wannan hanya ne muka haɗu da wani rikici da tashin hankali wanda ba zai taɓa gushe min ba. Wato bayan na tura kayan sun tafi sai na biyo mota daban wadda za ta kawo ni inda wannan kaya suke. Me zai faru kawai? Sai jin tashin harbi muka yi har sau 3 a jere. Hakan ya sa muka firgita nan da nan muka fice daga cikin motocinmu muka nausa cikin daji muna surfar gudu iya ƙarfinmu. Lokacin mu biyu ne, ni da wani ɗan Najeriya bai rabe. Ashe mafarautan hanya ne suka datse hanyar wucewar jama'a, sanadin hakan an rasa rayuka da dama. Sun kuma ƙwace dukiyoyin mutane, mu dai ba mu tashi tsintar kanmu ba, sai gab da wani tafkeken ruwa mai yawan gaske.
Nan muka zube muna faman hutawa gami da mai da numfashi sama da sa'a guda muka ɗebe a wannan waje, sannan muka ƙarasa wajen wannan ruwa domin jiƙa maƙoshinmu da kuma wanke ƙafafuwanmu. Bayan mun sha mun jiƙa maƙoshinmu sosai, sannan muka samu nutsuwa ta dawo mana. Can wani bai rabe na ja zindima wani uban ihu yana nufar wani waje, haba sai cikina ya kaɗa da dinga binsa ina faɗin, menene yake faruwa?
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala muryar zamani.
To masu sauraro, domin jin abin da yake faruwa sai ku bi mu a shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance. Tilas a nan za mu dakata. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida, Hajiya Asma'u Sadiq Baby Nice, bisa jagorancin shugaban tashar Ahmad Garzale Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Subdu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.